Wannan zamani duk macen da ta san mijinta yana yawo yana bin mata, ya wajaba ta rabu da shi. Domin Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Domin zai iya ɗauko mugun ciwo ya zo ya sa miki na halaka. Wani bawan Allah ya zo ya same ni, yana neman yarinya ya aura. Sai wani mai kuɗi ya zo ya kasa shi ya auri yarinya. Mai kuɗin ne kuma yana da wata mata. Sai matar mai kuɗin, kishiyar yarinyar nan, sai ta mutu. Bayan wata 6 ba, sai mai kuɗin shi ma ya mutu. Sai yaro ya ce, a to alhamdulillah, mai kuɗi mai mata ya mutu, dama yana son yarinya, sai ya aure ta. Ya ce suna zaune kenan shekara ɗaya kawai sai ya ji jikin shi ba lafiya. Kuma ma ita kanta mata ita ma ta mutu. Ya je nan 44 aka mai test, sai aka ce ai ciwon AIDS kake da shi. Me ya kawo shi shine ce an ce muna a AIDS in mai wannan mai ciwon wai an kawo mishi wata ita ma tana da irin ciwon da ma fara samun magani, wai shin ya halatta ya aure wata kuma mai irin shi? Abin da sa nake gaya muku wannan, na ba da wannan kissa, matan da suka san mazansu suna zina a wannan zamani ba abun hankuri ba ne. Mace in mijinki bai abu biyu, to zama da shi, rabuwa da shi ya zama wajibi. In mijinki bai sallah, domin duk wanda bai jin tsoron Allah ya yi sallah a lokacin sallah, to ke ba yadda za ya kare miki hakinki. In mijinki fasiki ne yana bin maza, ko ah to mazan ma mana.
Kan maza ma akwai su.
Yana alfasha, to kake zauna da shi, ki nemi Allah zai baki wani insha Allah ku rabu da shi. Abubuwan da za su yi haka namiji shi ma, duk macen da ke fasikanci, duk macen da ke fasikanci ba ka iya hankuri da ita. Amma duk wani abu na shirmen mata, in dai ba fasikanci ba ne, da sauƙi, kana iya shanyewa.